Akwai abin da babu yadda ka iya da shi. Duk yadda ka kai da wa'azi, wani abin sai dai ka sa ido. To ya za ka yi? Ko ka ce mi za ka yi? Wai nan sunanta Abuja inda muke rayuwa, ba sunan garin kenan ba? Eh? Allah shi gyara zuciyar. Ku fahimci wannan unwan da kyau. Wa min hadhihi al-mafahim al-khati'a, yana daga cikin fahimta ta kuskure da ake dora, allati yurabba alaiha ba'd al-afrad, wanda ake dora wasu mutane akai, fi ihda jama'ati da'awa, cikin wasu kungiyoyi na da'awa, anna inkar al-munkar, cewa kauda banna, inkari wa banna wajibun, dole ne. Kaga nan duk mun yadda, amma inda aka ce bil yadi, nan ne ba mu yadda ba. Ana ganewa? Kau da ɓanna in ka gana yi, wannan wajibi ne, mun yadda. Amma bil yadi, ko ina bil yadi, to da wa za ka fara? Eh, a nan za ga kuskuren wasu mutane. Sai mutum ya ga ana hizba, misali kamar garin da ake da hizba irin jihar Katsina, hizba tana da ƙarfi a jihar Katsina, irin jihar Kano, hizba tana da ƙarfi a jihar Kano. Wai sai mutum ya fito gidan rediyo sai ce, "Daurawa ana iskanci a gidan gwamnati, ya baka je ka hana ba?" Ba aikin hizba bane nemo laifin mutane. Baya halatta ko da hizba din ce. Idan mutum yana yin abu cikin gidansa, a fada cikin gidansa. Idan mutum ya ɓoye yana laifi, ba a zuwa a ce sai an nemo shi, ba a yi. So idan sun je suna fasadinsa a gidan gwamnati, kamar yadda kai ka faɗa, kai ka gani, kai da ka gani ka hana, ko ba haka ba? Aikin hisba shine hana barna ta zahiri, hana barna ta me? Ta zahiri. Domin la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i, Allah baya so a riƙa bayyana mummunan barna illa man zulima. A riƙa bayyana kalami ko wani aiki na barna, Allah baya son wannan. Kullun nasi mu'afan illa al-mujahirin. Dukkanin mutane Allah zai yafe masu, amma banda mai yaɗa barna a zahiri. Muna gane wannan? Mutumin da yake tallata banna. Yawa da za a samu mutum yana shan giyarsa a gida, ko yana shan tabarsa a gida, ko yana yin wani laifi da yake a ɓoye, ba ruwanka da shi, tsakaninsa da waye? Da ubangijinsa ne. Mutum ya yi laifi 100 a ɓoye, ya yi saɓon Allah guda 100 a ɓoye, ya fi ya bayyana saɓon Allah guda a fili. Ana ganewa? Domin wanda yake bayyana ɓanna a fili yana cikin waɗanda ba a yafe masu, ba a ƙyale su. Wai me yasa? Saboda suna tallata ɓarna, suna taimakawa wurin mai tallata ɓarna. Jama'a, muna gane wannan ko? Shi yasa wajibinku ne kada ka ba da gidanka haya a yi gidan giya. Inda na faɗa ɗin nan yanzu, na ce a kan layinmu ana sai da giya, mai gidan musulmi ne, ‘ya'yansa duk musulmai ne, sai dai irin musulman nan ne, yawa, an gane ai, wanda ba a ƙarasawa, amma musulman ne, suna zuwa idi, ana sallah da su in sun ga dama, ana a Ramadana da su in sun ga za su yi, amma dai musulman ne. La ahad ne yanzu wa anhum ismal islam, ba mai iya ƙwace musu sunan tunda sun yafa. Eh, haka za a haƙura ba musu. An lura? Amma ka ba da gidanka ana sai da giya, ai kaga matsala ce. Kaga wannan munkar ne. Mun lura ko? Allah ya ba da iko a kiyaye. To wata ƙungiya ce take da da'awar ko take tarbiyyan mabiyanta duk inda suka ga barna su sa ƙarfi su hana. Masu wannan tunanin su ne 'yan tatsi ne, 'yan ƙalaƙato. Duk inda kaga 'yan ƙalaƙato ba su yi amfani da ƙarfi ba, an fi ƙarfinsu ne. Shi yasa za ga ɗan ƙalaƙato a kasuwa, ɗan tatsi ne, masu cewa ƙur'ani zalla, ya kafe ƙur'ani yana zagin mutane. In ka wuce sai ya zage ka, sai ya magana mara kan gado, zagin mutane suke yi. Wayannan 'yan tatsi ne. Kaga wayannan 'yan tatsi ne, kaga wayannan da kake ga ƙur'ani zalla, haɗarin su bai gaza haɗarin Shi'a ba. Ana ganewa? Ga su kuma sun ɗauko hanya, sabuwar hanya, sun aje tsohuwar hanya, yanzu sun ɗauko sabuwar hanya, kuma suna illatar da al'umma. Kuma mun sa ido, sun taso da ƙarfi, mu kuma mun yi rauni. Haka ne mana? Eh, ai mu muna da inda muka ƙware. Maimakon da'awa, mun fi ƙwarewa a gulma da tsegumi da kace na ci. Ga da'awa a ƙasa. Ɗaya daga cikinsu fa ya gina makarantar da ke ɗaukar ɗalibi sama da 20,000 kyauta.
Idan ya shekara 10 yana an cewa 20,000 20,000, ya za ku yi? Kun lura da haɗarin da muke ciki? Amma mu ba in an gaya maka muna da gazawa, ana gaya mana ne don mu farka. Ba zagin mu ake ko zagin shugabancin mu ba, ana gaya mana don mu yi me? Don mu farka. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisuna. Mu da su sirawu muke yi, suna kira muna kira. Ban cika son kama suna ba ne ni akan irin wannan gefen, amma dai illar da 'yan Ƙur'ani zalla ko 'yan Ƙur'ani ƙarara ko 'yan Tatsine, illar da suke yi ya wuce da kake tsammani. A jihar Katsina, wai ɗan Tatsine na ji a gidan rediyo ya sai fili a gidan rediyo yana koyar da aƙidar Tatsine. Ɗan Tatsine ya sai fili a gidan rediyo yana koyar da aƙidar Tatsine. Amma ka duba taron mu, ka je ka ga gurin mutum nawa ne a masallacin, amma ka duba taron mu na mutum ba mu cewa aka yi mu kan mu sai filin. Eh, a nan Abuja ka gaya min inda muka iya siyan minti 15 don mu yaɗa sunna Annabi. Mun iya? Ba gazawa ba ce? Eh, inda muke kashe kuɗinmu inda bai dace ba ne, kuma in an faɗa ka cewa an zage mu. Haka muke faɗi. Ina mamakin masu cewa an zage mu. Ya kamata addini ya fi ni mahimmanci, ya fi abinci na mahimmanci, ya fi komi na mahimmanci. Haka ya kamata. Bai yiwa mu ba abinci mahimmanci mu kyala addini, kuma a ce ba za a faɗi ba. Abin yana bani mamaki. Masu da'awar sunna, yau an wayi gari ba masu da'awar sunna mun kai wani matsayin da ba dama a gaya mana gaskiya. Mu ba mu san gaskiya. Ɗan Tatsi ne, in baka sani baka san wannan. Akwai 'yan Darussalam, haka ne? Idan ka je wajen 'yan Darussalam sai ka musulunta, sai ka sake sabuwar mai kalmar shahada. Dole sai ka sami sosak, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Ba haka suke yi ba? Yanzu an samu Lakurawa, an samu me? Lakurawa a jihar Kebbi. Wannan Lakurawan ana ganin su suka yi ƙarfi, ba yau suka bullo ba kamar yadda ake faɗa, ba haka ba ne. Sun zo ne da sunan masu wa'azi. In ba Najeriya ba, ƙasar da ta lalace, ya za a yi 'yan ƙasar waje su zo Najeriya har suna kafa kotu, suna hukunci, su ba wannan jari, wannan bai jin magana su yi masa bulala. Idan kana da rigima aure kai da matarka, a zo su ne alƙalai. 'Yan ƙasar waje ne fa, ba 'yan ƙasar Najeriya. Lalace wata ya wuce da kake tsammani. Ɗan sanda a Najeriya ƙoƙarinsa ya tsaya kan hanya ya karɓi kuɗi a hannunka, ya roƙe ka kuɗi. A to ba su yi ne? An faɗa kuna roƙo, ba maroƙon ba ne? Yanzu na tashi karatu nan, ga Malam Nu kullum nan suna nan daidai wajen 'yan sandan nan, sai sun roƙi kuɗi. Eh, wa ga muna nan, to kana nan ni na aje ka? Eh, wallahi jama'a, tsaron Najeriya ba abin da ke cikin tsaron Najeriya sai sakarci, sai wauta da rashin hankali. Yaushe wani zai ƙetaro Najeriya har ya zo ya kafa kotu, har ya zo ya kafa wajen shari'a, har ya riƙa yin hukunci a ƙasarka? Kai yanzu ka isa ka je Nijar kai musu haka? Ka isa ka je Ghana kai musu haka? Ni na taɓa ganin lalatattar ƙasa irin Najeriya. Kowa ya iya zuwa ya baje koli abin da ya ga dama, sai abu ya lalace kuma a riƙa cewa malamai su yi wa'azi. An ƙi a yi wa'azin da can kai ka samu. Wai malamai su yi wa'azi, to an ƙi a yi. In kai ka samu sai ka zo ka faɗi nawa kake biyan mu. Yaushe wasu mutane suna ɓarna ana kallon su? Boko Haram ba da haka suka fara ba? Yanzu wannan Lakurawan ya ƙaramar wahala za a sha kafa a kau da su. Bare suna iya baka miliyan 1 ka shiga ƙungiyar su. Naira ko 50,000 suke badawa, mutum da akwai magidancin da zai shiga, tunda kun sa mutanen kwayunwa. Ko 50,000 suke badawa, kai wani ma ko dan a tada bala'i ko kyauta zai shiga. Dama haka yake, a haƙe yake da ƙasar. Ba haka muke ciki ba? Wannan Lakurawa da ka jana magana ko, wallahi kawai musamman akan duba ina za a tada fitina. Na taɓa yi mana bayani a nan, na ce daga cikin jihohin da suke zaune lafiya akwai jihar Kebbi. Da wannan rigimar ta taso, idan Allah ya sauƙaƙa maka to ka samu sauƙi. Shi gwamna Allah ya taimake shi, da ya ga an fara ƙwalƙwalar zinari da wasu abubuwa a jihar Kebbi, nan take sai ya wuf ya je ya sa ƙarfinsa na gwamnati sai ya hana.
Wannan hana kwakwalar zinari da ya a jihar Kebbi, wanda shi mai girma Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu ya hana, ya taimaka wa jihar. Muna ganewa? Ta zauna lafiya. To yanzu an sake zuwa an ƙirƙiro wa jihar Kebbi Lakurawa. An lura? An ƙirƙiro wa jihar Lakurawa. In baka iya ta nan ba, bari mu bullo maka ta ina? Ta nan. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare jihar Kebbi daga sharrin waɗannan Lakurawa. Allah ya tsare jihar Kebbi daga sharrin waɗannan mutane 'yan ta'adda. Allah ya tsare jinin al'ummar jihar Kebbi da mutanen Najeriya daga sharrin wannan Lakurawa. In Allah ya yarda, wannan Lakurawa ba za su yi tasiri ba. Wasu irin ƙasa ne mu? Tatsine, Boko Haram, bandit, Lakurawa, kai wannan akwai shegantaka ciki. Allah ka tsare mu, ka tsare al'ummar mu daga wannan sharri. Jihar Kebbi, na zagaya cikin jihar Kebbi wurare da yawa, na ga jiha ce mai zaman lafiya da aminci. Jiha ce wanda mutane suke zaune lafiya cikin kwanciyar hankali. Ana so rana ɗaya a zo a hargitsa jihar Kebbi, kamar yadda aka hargitsa wani yanki na Sokoto, kamar yadda aka hargitsa wani yanki na Katsina, kamar yadda aka hargitsa jihar Zamfara kusan duk gaba ɗaya. Abin da ake so a yi kenan. Allah ka zaunar da mu lafiya. Don haka idan za ka yi wa'azi ba, ka riƙa ɗaukar usulubi, ka riƙa ɗaukar usulubi nawa? Na tsarin manzan Allah. Ya annabi ya karantar, ko da kai kana ganin ga tunaninka a janaka, ka ɗauki na annabi. A ƙwarai kuwa, ka ce da ƙarfin tsiya za ka musuluntar da mutane, ka isa? Waye baka wannan ikon? Wa hadha alqawlu, wannan magana da suke cewa dole in kaga ana barna ka tsaya dole a bari. Duk inda kaga ana shan giya ka tsaya ka ce kai ko kwashe giyan nan. An gane ai? Yawwa, duk inda kaga ana barna ka ce dole sai an bari. Ka je ka ce can wurin ana shan wiwi, bari in je. Can kuma ƙwaya ake sha, bari in je. Can ma ana shan kaza, bari in je. Ai ko ka ɗora kanka wahala. Eh, wannan.